Huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne akan abin da ya shafi mutuwa da kuma masibu da suke aukuwa tsakanin al'umma, saboda a san abin da addini ya karantar da mu game da irin wayannan abubuwan idan suna aukuwa, sannan kuma da kuma kusantan Allah Subhanahu wa Ta'ala da za mu yi a bayan wannan. Hakika mutuwa a wajen dukkan mutum da yake rayuwa a duniya abu ne wanda yake sananne, tabbatacce. Ba buƙatan ka yi jayayya da mutum don kana da addini ko shi bai yarda da addini ba ma sam akan cewa za a mutu ko ba za a mutu ba. Don ka tambaye shi ina baban shi, zai ce baban shi yana nan watakila. In ka ce ina kakan shi, zai iya cewa yana nan watakila. Idan ka ce ina kakan baban shi, zai ce da wuya ya ce yana nan, da wuya zai ce maka baya raye. Ɗaɗɗaya ne za a samu wanda zai ce maka ga kakan baban shi. To idan ka tambaye shi ya ce akwai kakan baban shi, ka tambaye shi akwai baban kakan baban shi, to haƙiƙa zai ce maka babu shi, kuma ya tabbatar ya rayu, ga sunansa kaza, kuma ya rasu. Saboda haka ashe mutuwa wajibi ne akan bil'adama a tunani na ɗan adam kawai, na hankali na ɗan adam. Sannan kuma addinin Musulunci ya tabbatar mana, Ƙur'ani, kalmomin Allah Subhanahu wa Ta'ala saukakku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyanar mana da ayoyi da dama cewa kowane mai rai zai mutu. Daga cikin ayoyin Allah Ta'ala yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Sannan kuma Allah Ta'ala yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas manzon Allah zai bar duniya, zai rasu. To haka kuma sauran mutane ma da suke tare da shi haƙiƙa za su rasu. Wannan ne yake tabbatar mana duk waɗanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu ba sa nan. Saboda haka kowa ya tabbatar zai mutu. Sanin cewa za ka mutu wa'azi ne a wurinka, sai ka daina aikata sharri, sai ka yawaita aikin alkhairi. Kuma mutuwan nan ba ta da lokaci, ba wanda ya sai faɗi lokacinta. Komai iliminsa na kimiyya, komai iliminsa na duniya, komai iliminsa na sanin addini, bai isa ya faɗi ga ranar da zai mutu ba, saboda annabawan Allah ma ba su furta ga ranar da za su mutu ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. Rai bata kasance ba za ta mutu sai da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wato abu ne wanda yake an riga an rubuta shi, an tabbatar da shi. Saboda haka muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta waɗanda suka rasu. Mu kuma da muke raye muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana tsoronsa da kiyaye dokokinsa da bin umarninsa saboda mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abu na biyu shine annoba da yake gudana a tsakanin wannan al'umma wanda ya shafi wato ciwon kwalara, amai da kuma gudawa, wanda ya addabi wasu sassa a ƙasan nan har da wasu jihohi, kuma ɗaya daga ciki jihar Adamawa, kuma da wasu gurare a cikin jihar Adamawa ɗin da anguwanni kaza da kaza wanda gwamnati ta sajjala su, ta rubuta su, tana bayani a kansu. To menene ake buƙata ga al'ummar musulmi su yi a daidai wannan lokaci? Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tadawo mardakum bi sadaqat. A lokacin da jinya ta auku take ta faruwa akan ƴan uwanku, to ku dinga sadaka. Kuma dama al'umma suna cikin rashi, ana cikin buƙata, a dinga taimakawa ƴan uwa wajen yin sadakoki, zai warkar da mara lafiya. Yin sadaka yana tunkuɗe bala'i. Sannan kuma da zaran ka ji wani ya rasu a cikin wannan yanayin, kada ka yi ihu, kada ka ce wayyo Allah, kada ka ce kayya. Abun da ake so shine ka dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ya yabi masu faɗanta, ya ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Muminan kirki, mutanen kirki su ne masu haƙuri waɗanda idan musiba ta same su, ko ta mutuwa, ko ta gobara, ko ta ambaliya, ko wani bala'i, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Duk wanda ya faɗi wannan kalma bayan musiba, insha Allahu alkhairi zai dinga biyo bayan wannan musiba ɗin, kuma zai samu ladan faɗinta saboda umarni ne daga Allah, Da kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce albarka da rahama zai sauka akan masu faɗan wannan, kuma su ne shiryayyu. In an kira ka shiryayye a duniya, ana nufin in ka tafi a cikin shiryan har ka mutu, za ka tafi Aljannatul Firdausi, wanda yake jin daɗi ne da walwala baya ƙarewa. Abu na gaba shine a yawaita addu'o'i. Ita addu'a maganin musiba ne, kuma tana tunkuɗe ƙaddara. Ko da Allah ta'ala ya ƙaddari akwai wani bala'in da zai sake zuwa, to idan mutane suka addu'a, Allah ta'ala zai yaye wannan bala'i ɗin. La yaruddul qadara illa du'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abun da yake tunkuɗe ƙaddara ya ture shi sai addu'a. Abu na ƙarshe, likitoci sun yi ta bamu bayanai cewa mu kasance masu wanke hannunmu a duk lokacin da za mu ci abinci. Mu kasance idan mun fito bayan gida, da hannun daman da hagu duk a wanke shi, don baka sani ba za ka yi karo da wani zai baka dabino ko lemu, ko kuma za ka sa hannu ka ci abinci, ko kuma za ka gaisa da wani wanda wannan cuta ta iya samunsa, shi bayan ya wanke hannun shi ya haɗu da kai kun gaisa. To saboda haka mu kiyaye, shi musulunci bai bar komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annazafatu minal iman, wato ita tsafta tana daga cikin imani, wato wani ɓangare ne, wani ginshiki ne, wani fila ne na imani. Don haka mu kasance masu tsafta, mu kasance kuma masu yarda da abin da masana suka faɗa mana na rayuwan da ya shafi rayuwanmu na yau da kullum, social life a wajen Bature ake cewa. Wannan jinya ɗin da alaƙa da mutane da waye, akwai masu iliminsa sun ba mu a ƙa'idoji da za mu bibbi saboda mu kiyaye wannan. To mu kula da shi, musamman yaranmu mu dinga sa hankali a kansu. Lokacin da za su ci abinci, mu tabbatar sun wanke hannunsu. Sun shiga bayan gida sun fito, ku ce maza wanke hannunka. Ya je ya yi wasa ya dawo, ya wanke hannun ko ba abin da zai ci, saboda wannan ɗin zai kiyaye daga wayannan cututtuka. Abu na ƙarshe shine mu yi ta wa shugabanninmu addu'a na alkhairi, mu daure, mu jure, mu yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah ya tare da masu haƙuri. Mu ci gaba da addu'a akan Allah ta'ala ya sanya musu imani a cikin zukatansu na Najeriya baki ɗaya, daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila. Mu yi ta musu addu'a Allah ya cusa imani a cikin zukatansu. Allah ta'ala ya cusa musu kishin ƙasarmu Najeriya baki ɗaya daga sama har ƙasa. Mu roƙi Allah ya sanya ma shugabanninmu da kan shugaban ƙasa zuwa kansila, Allah ta'ala ya sanya mishi tausayin talaka, domin Allah ta'ala ya riga ya ba su mulkin, yana hannunsu. Sai mu yi ta addu'a Allah ya sa su gyaru su shirya. Idan za su yi shekaru muna tsine musu ko muna gaya musu wasu baƙaƙen maganganu, suna daɗa lalacewa, mu ne za mu fara lalacewa, wahalar kanmu za ta sauka kafin wato su su sha wahala. Wannan shine abun da za mu addu'a ta ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.